Kika ce irin wannan halin za ki ƙara da shi.
Kamar yadda kake mijina haka nake matarka. Sannan kamar yadda Umar yake da haƙƙi akan Fadila, haka Fadila take da haƙƙi akan Umar. Da haka ni tun ɗazu kwalliya nake, ina busy.
Yanzu Fadila, kwalliyar da kike yi da kallace-kallacen da kike na TV ya fi ni muhimmanci kenan?
Ko da bai kai ka muhimmanci ba, za ku yi kunnen doki. Da ce babu kwalliyar nan ba za ka gani ka ce kana so ba, sannan kuma da ba za ka ce in ba ni ba sai rijiya.
To ya labarin abinci na? Kin yi min breakfast?
Ban dafa ba.
Me yasa?
To shi mijin me yasa bai shiga ya dafa wa kansa abinci ba?
To ai mata aka sani da shiga kicin su dafa wa mazajensu abinci. Ba wai mazajensu su shiga kicin su dafa musu abinci ba. Haba Fadila.
To gaskiya ba yunwa kake ji ba. Da kana jin yunwa da ka je ka girka wa kanka, ni fa ban cika son namiji mai ganda ba. Komai shikenan sai da ai maka, kai ba za ka wa kanka ba. Ha, ka shiga kicin ka girka wa kanka abinci, dole sai ka jira sai sanda ne maka.
Madam, kin san tun da ke nake jira. Bayan wannan, tun da na tashi da safe, kin san cewar ina buƙatar in samu breakfast. Haka zalika, ko kula ni baki ba. Na zauna ina ta jiran ki a ɗaki, baki ce min komai ba. Na fito falo na zauna. Sai ka ce wanda yake jiran wani chairman na local government.
Amma kuma ka san ka daidai. Ko ka samu labari ne?
Anyway, ni na tea.
Ti kuma. Ni fa na taso a gidan ban saba gani ana shiga kicin da safiya ba. Kuku ne suke mana girki. Amma me yasa kullum sai ka ce sai na maka girki? Kuma sanda zaka aure ni ba mi da kai akan cewa zan dinga maka girki. Ka gani? Ruwan zafi nake sha da ganyen shayi.
Tarkashi. Wallahi da na san haka ne ko?
Da ka san me? Ka faɗa mana ya ƙasa.
Babu wani dalili.
Kai na fa nake son jin gyara.
Then, so what? Ba za ki iya wanke kanki a cikin gida ba ne? Na ga duk wani mai ko shamfu da ake amfani da shi wajen wankin kai kina da shi. Then, sai ki salon ɗinki a cikin gida. Ko salon sai an fita yawo ne da aka saba. To na ce ba za a fita ba.
Shi kenan mutum ba za ka ci abinci. Kullum shi ke abu. Kuna ya ci kai.
Da Allah an bar gurin nan. Kar ki samun ciwon kai. Sai wata min yawa.
Kai da kai kuna cikin ciwon kai kake. Ai kana da magani sai ka nema ka sha.
Magani na ɗaya ne. Ki bar nan gurin kawai, kar ki kama ni.
Yau kuma na zo maka mayya. To bari in zauna in yaso sai na lashe ka. In yaso bari in zauna sai in takura maka ɗin. Inda takurawa ne ba ka son maka ko to bari in zauna kusa da kai. Me yasa na ta kiran ka baka son ɗaukan waya?
Menene matsalar ki da wayata ko in ɗauka ko kar in ɗauka? Me ruwanki a ciki?
Saboda ina so in ji da wata iska kake waya shi yasa kake ɗaukan waya saboda kana ji kake murmura da kuka.
Saboda idan ban ɗauka ba ina tsoron kar ki yanka ni ko? Shi yasa na kasa ɗauka.
Wai ina zuwa tukuna Umar. Wai a ce kaman kai za ka faɗi ba na Ka kalle ni fa yadda nake. Menene ba na rasa da haka ke kula wasu mata?
Saboda kin rasa abubuwa da yawa. Kin rasa kwanciyar hankali, kin rasa nutsuwa, kin rasa hankali. Shi yasa nake biye biyan matan.
Umar, ni fa ga nauci ba jiwa.
Me yake nufi?
Kamar yadda ka ji.
Allah ya tsine wa auren jahila. Wallahi Fadila tun da na aure ki kawo yanzu da nake maganan nan a gabanki baki taɓa faranta min rai ba.
Kuma ni ma haka zalika tun da na aure ka baka taɓa faranta min rai.
Daɗin abin mun san ire-irenku. Kur'ani ya bayyana irinku, hadisai sun fassara irinku, shi yasa bana jin komai a raina. Amma ki hankali, lahira za ki dinga dubawa. Na bar miki gidan.
Ni mutum ya zo.
Ya ka ji girkin nawa yau?
A'a, da za ki cire ni daga ciki. Girkin mu ya kamata ki ce, inda ke kika yi rabi ne rabi.
Ai duk wani abu da ka gabatar a cikin kicin ɗin nan, ƙarƙashin umarni na yake, shi yasa aikin ya zama jamilin jidda.
Ni da ina da ke ko ke kin cika yaban kanki da yawa. Kin na yaban kanki. To a bani fagen a gani mana baki sha mamaki ba.
Ai gaba ta fi baya yawa.
Ya magana da muka da turin tafiya duba kanwar ki Zara'u.
Ba matsala, in ka ce na je sai na je.
Ba wani matsala, amma dai ya kamata ki tafi da wani abu a hannunki, ya kamata ki je haka.
Kada ka takura kanka. In na je hakan ma yayi.
A dai tafi da wani abin a kyautatawa.
To.
Ba na so ki musu, ana so aikata alheri ki.
Ya aka yi kwana biyu? Shikenan kenan kin ma share ni, kin ma manta ma da ni gabaki ɗaya.
Ko kuma ku ne ba kwa neman mu ba? Kin ga yadda kika zama saboda jin daɗi.
Ni ko ina so zan tambaye ki wai ni ina Maryam kuwa? Kin san tun da aka yi biki na Maryam bata zo gidan nan ba?
Ai Maryam tun da muka gama makaranta da ita So ɗaya muka haɗu da ita a bikin wata ƙawarmu, har ta tambaye ni ke na ce da ita kina nan.
Ai shikenan ta sha zamanta. To yanzu dai ba ni labari, an samu miji ko kuma dai har yanzu shiru?
Ba labari ƙawata. Muna nan har yanzu muna jira hannun Allah.
To shikenan, Allah ya kawo na gari.
Amin. Mu ma mu gan kanmu a ɗakin mu kamar yadda kike. Ba abin da ya dame ki.
Haka kike gani?
Fadila, ai kowa ya ganki ya san baki da matsala.
To ai shikenan, amma ina son ki san cewa mai aiki shi ya san inda yake masa yoyo.
Na ga gidan a kulle, ina kika je ne baki sanar da ni ba? Amma menene dalilin haka da har kika fita baki sanar da ni ba? Fadila, wannan abin da kika yi kuskure ne. Wai waƙa kike son in rera miki ne? Ki fita daga gidana baki sanar da ni ba dan ban isa ba. To a ina ma kika aje min mukulli ne? Ke! Ke!
Yanzu saboda Allah in kana so ka yi min magana ba za ka yi min a hankali ba sai ka tsorata ni?
Wai Fadila, ba ki da wani aiki a gidan nan da ki kwalliya sai dai ki toshe kunnen ki ta jin kiɗa. Sai ka ce ba mata aure ba. Matar sunna. Wallahi ina guje miki ranar da zaki haɗu da fushin Allah, kuma na san nan gaba kaɗan zaki da na sanin wannan abubuwan da kike a cikin gidan nan.
Ni dai gaskiya idan ba za ka faɗi alkhairi a kaina ba ka shiru.
Wani alheri kika yi da zan iya faɗa a kanki? Gaya min. Ba ki da aiki sai dai jin gangan shaiɗan. Daga aikin Iblis sai dai aljanu su hau kanki. Wataran ban sani ba ma ko ina kwance ki far min.
Cin fuska dai babu kyau.
Sai a daina abin da ake yi. Haba, haba. Kuma kina tunanin haihuwa. Yaran ki su taso, su zo su tarar da ke kina haka.
Gaskiya ne yana takura min haba.
Ba damuwa, kar ki ji. Abinci ba kin dafa abinci? Na ce kin dafa abinci?
Yau kuma da kuka aka tashi kenan. Anyway, ni zan fita.
Amma dai Umar, gaskiya abin da kake ba kya kyautawa wallahi. Miji ya zo ya tarar da matar suna kuka, tambayar ta yake yi, amma kai dariya kake mu.
To dan me zan tsaya ina ɓata wa kaina lokaci wajen tambayar ki me ke damun ki? Bacin na san ina da abubuwa muhimmai da ya kamata na yi, ba in tsaya ina ta tambaye tambayen cewa wai me ke damun ki ba. Hasali ma, ni kin fi min kyau a haka ai. Kai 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 kai. Ah.
Kana nufin ni ce ba ni da muhimmanci kenan a wurinka?
To, da kina da shi ake gaba zan faɗa ba. Kuma abin da baki na kenan ya faɗa, kunnen ki ji. Wallahi ni da zaki kullum in dinga tarar da ke a haka da na ji daɗi. Ki taimaka min yanzu idan na dawo in zo in tarar da ke kina ci gaba da yi mana. Ha? Wallahi da ke mara ba sarfi zan yi. Kai kai kai.
Haba. Ko dai wallahi. Ya samu wanne sai a hankali. Allah ko? Eh. Abubuwa na kyau.
Salamu alaikum.
Haba da Allah. Eh. Ok, to ba da ma.
Wai ba za ki iya amsa sallama ta ba ne?
Da Allah bari zan kira ki. Akwai wasu ne. Da bai san ki ba. Da ka shigo ai kai baka yi sallama ba.
Ok, na yadda. Ai ba za ki ji ba, saboda shedan yana taimaki ganga a kunne. Ba komai. Amma ko baki amsa sallama ta ba, kina juyo ki kalle ni ki ga na shigo gidan nan lafiya ko ba lafiya ba.
Tun da haka shigo da ƙafarka, ba kawo ka aka yi ba. Ai ko lafiya ka kalau ko?
Zaman aure kike yi, ibadar Allah kike yi, ki riƙe ta ba riƙon sakainar kashi ba. Kin san irin wannan halin naki shi yasa ire-iren ku suke yin kwantai, suke zama zawarawa a gari, su ta yawo suna bilimbito.
Umar, ina son ka kalle ni da kyau sama da ƙasa. Ka ga alamun zan yi kwanto? Ka fito kawai ka ce min ka gaji da ni. Idan ka gaji da ni ka sallame ni sai in tafi. Kai ka san cewa idan na tafi ba zan rasa masoya masu suna ko?
Sai na gaji da 'yan mata wanda za su fito suna so. Ba ke ba. Ke ku sai dai a miki sori.
Gobe dai. Falon ni dai baka son zauna a falon. To bari in shiga daga cikin ƙyale ka a falon kai yadda ranka yake so. Inda duk yadda ka dawo cikin gidan da sai ka bata min rai. Kaga tafiya ta.
In kin ga dama ki kira duk wanda kike so ki kira. Wannan. Wannan. Ke wallahi ba za ki wayar ba. Abokina, in tambaye ka mana.
Ina jin.
Wai dan Allah ya kake da matarka? Ni fa billahi allazi la ilaha illa huwa na kusa sakin Fadila. Saki.
Ai saki ba abu ne mai kyau. Domin Allah ma baya son saki. Sai dai ni gaskiya aure ya canja mu rayuwata. Dan har lokaci na kan ji tausayin wanda ba shi da shi.
Me yasa ka ce haka?
Abin da sa na ce haka saboda muna zaman lafiya da matata, tana kiyayewa da duk abin da nake so da duk abin da bata so da bana so. Sakamakon lokacin ina goro sai abin da na gani.
Ni kwatawa ciwon kai ce. Wallahi duk maganin da ka gan shi a yanzu a kusa da ni to paracetamol ne ko Panadol. Kuma duk ita ta ja min wannan ciwon kan, kullum a cikin caja min kai take.
Lalle abokina kana cikin matsala.
Sannan kuma ga zargi. Ɗan kataɓus kaɗan fa, zargi, zargi, zargi.
Amma gaskiya ya kamata ka yi ƙoƙarin gyara gidanka.
Ka san wata babbar matsala? Ba abin da ta iya in ba kwalliya ba. Sai ta maka awa 5 tana kwalliya. In ta fito yadda ka san aljana, ta ɗauka kyau take yi.
To kai banda abinka ai kwalliya abin so ce.
Banda irin ta tattaras yadda ka san dusa ba. Kaga mace kamar aljana fiki-fiki.
Kullum ma rabin rai. Kin shirya kenan? To shikenan Hajiya ta, gani nan. Gani nan. Abokina, abin da zai faru ni zan tafi, nan ba ta fito. In ya so za mu ci gaba da tattauna abubuwan da za mu tattauna nan gaba mun haɗu ko?
Tunda matsala ta ba matsalar ka bace, kai gidanka a ɗinke.
Ai ba Ai ba haka Ba haka nake.
A haka ne mana. Matsala ta ba matsalar ka bace. Ga gidanka a ɗinke, sahiba ta kira?
Matsalar ka matsala.
Ka je kawai. Je ka ba komai. In dare yayi dare na shiga gidana.
Kai haƙuri. Zan je da yanzu zan je da.
Na ce a da lafiya.
Ina
Same ni baki tarere ni, amma kin iya dinga daga murya, kin hana ni bacci. Wai wai jahila ina ce ke ne?
Kai idan kana waya ka kana gaya min da wanda kake waya ne? Me yasa nawa zai dame ka ne?
Saboda a ƙarƙashi na kike, da haka dole in tambaye ki da wake waya, da wake waya.
Ba zan faɗa ba. Ai gwara ni da ƙawayena nake waya, kai kuma fa munafinci kake yi.
Da wake waya.
Ba zan faɗa.
Idan baki gaya min da wanda kike waya ba, zan ƙara zabga miki mari, kuma za ki ga wulaƙanci a cikin gidan nan. Kin yi ce ni abin ya min yawa.
Gaskiya ni na gaji da wannan cin mutunci da wulakanci da kake mu. Kullum sai ka mu rashin mutunci a cikin gidan nan. Ai ba daga sama aka jefo ni ka tafi wani ba, ni ma fa haifa ta aka yi.
Kullum sai kin sa ni ciwon kai. Haba, ki je ki ga Jafar. Zaune yake da matarsa lafiya, amma ni kullum kullum kullum.
Ai shi saboda ya san ya kamata ne, kuma wallahi ka ƙara duka ni a cikin gidan nan sai na rama, don wallahi ba zan bari ba.
Kin san Allah, zan murguɗa bakin nan naki, zan faffasa miki ba, na rantse zan kukuta ke bar nan gurin, bar gabana, bar gabana ko bar.
Na ce ki tashi ƙarfe 11 ta yi ba?
Shikenan za ka tashe ni, ba za ka tashe ni a hankali ba sai ka razana ni.
Kin ga ko kin tashi kin yi sallan nan kawai zaki ne, amma fa ba akan lokacin ta ba.
To wai kai zan yi wa sallah nan ne?
Kin ga in banda akwai haƙƙin na wani magidanci in bayyana wa iyalina in kuma gaya wa iyalina gaskiya, wallahi da ba zan tashe ki ba. Ki je ki dan kanki. Amma wannan iskancin ku ba zan bari ki dinga kamun shi gida kina yi ba. Ki tashi ki sallah, kin ji ko?
Yanzu zan tashi ne, in ya so idan na yi sai ka sa cleaner ka goge.
Ya yi miki kyau. Kin san Allah, kin san Annabi. Idan kina ganin a gidanku can, a can kike da freedom inda sai lokacin da ke ga dama ki tashi ne, nan ba gidan ubanki ba ne. Ki san wannan. Kuma dole sai na takura miki in dai akan harka ce ta addini.
Ai yau Juma'a za ka iya ɗaukar lasfika ka je masallaci tunda yau da wa'azi ka tashi.
Kin yi daidai. Sai ki ta yi, amma wannan iskancin ba za a kashi gidana ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. A'a.
Yaya na ganka da indomi a leda kuma.
Wanda da Allah ya kawo ki. Yanzu kin ga sai ki shiga kicin ki dafa min wani abu mai daɗi. Na san ki da hannu mai kyau, yi sauri.
To ina Anti Fadilan, ba ta nan ne ko ba ta da lafiya?
To fa, ni dai ga abin da nace da ke.
Fadila, dama kina ciki?
Gani kuwa? To, ba kuwa muka yi haka da sassafe.
Wallahi ni.
Shine har da shigan mun kicin ba tare da izinin matar gidan ba? Umar, ni fa bana son irin haka. Ya za a yi ka dinga bari ana taɓa min kayana? Kayana fa na ƙasar waje ne, kuma odar su aka yi. Idan suka lalace ba wanda zai gyara min. Kuma ka san idan har ya lalace din aka ce za a dogara da wanda zai gyara, ka san ba gyara min za a yi ba. Da haka a daina taɓa min kayana.
Wannan wani irin maganganun banza kike faɗa ne? Ki san irin maganan da za ta fito daga bakinki. Ki dinga tauna kalamanki kafin ki furta su.
Kai baka ji an ce mai komai ya komai ba ne?
Amma ko ba a faɗa miki gaskiya.
Ke dakata, idan ina magana da mijina ki daina samun baki. Domin shi zai iya min ƙyale shi, amma ke baki isa ki min ƙyale ki ba. Kina ji na ko?
Dakata fa Anti Fadila, ina raga miki ne kawai, ina raga miki kafa domin kina matsayin matar yayana. Amma wallahi tunda kin nuna baki san mutunci ba, zan sa kafa na take mutunci.
Kin ga, zo ki ɗauki jakarki ki tafi gida, kin ji?
Amma yayi, kana ji irin abin da take faɗa mu? Matar ka ce fa.
Na ce ki bar maganar.
Shikenan zan tafi. Amma duk nisan jifa ƙasa zai faɗo.
Fadila, abin da nake gaya miki kenan. Amma ko wannan ya ishe ki izina. Wallahi idan baki gyara halinki ba, haka za a shigo gidan nan a dinga ɗaukar magana ana tafiya ana yama ɗiɗi da ke. Kowa sai ya ga baƙinki. Yanzu Ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ta zo ta ga yadda kike min abinci a leda nake ci, ko kunya baki ji ba. Wannan hali irin naki, Allah wadai da shi wallahi.
Ai gaskiya na faɗa maka, saboda kayana na ƙasar waje ne, idan aka lalata ba mai gyara min. Da haka a daina taɓa min kayana shine kawai abin da nake buƙata. Simple.
Shi wannan abar an rufa miki asiri, kina neman ki tona kanki asiri.
Ka rufa min asiri ko na rufa maka asiri? Ni na rufa maka asiri, ba kai ka rufa min ba.
Kai, labarin nan yayi daɗi, amma ban ji daɗi ba da ya ƙare.
Gaskiya ne, labarin yayi daɗi sosai. Ƙwarai kuwa, kuma akwai saƙo a ciki.
Ai marubuciya ta iya tsara littafi.
Ni ko dama ina so za mu yi wata magana da ke.
Ina jin.
To ya kamata mu zauna mu tsara yadda rayuwarmu za ta kasance da kuma rayuwar 'ya'yanmu kafin su zo.
Ya dawo.
To shi ya ce miki zai dawo yanzu ne?
Sosai ma kuwa, mun yi waya da shi. Na kawo mai abinci ne.
Lallai kam sai ki zauna ki ta jiran sa.
Ina nan ku har ya dawo. Waya. Lafiya lau, ina gidan ina jiran ka fa. Na kama abincin kai yayi sanyi. Ok, to sai ka ƙaraso.
Tabbija, ashe haka yake miki? Me zai sa ba za ki kira ni na sati ɗaya in miki maganin matsalan nan ba? Har za ki bari a dinga kuntata miki irin wannan abu. Kuma bayan kin san kina da ni. Minti nawa ne an yi an wuce gurin? Tabbija. Wai har ma ƙanwarsa ta zo gidan nan wai ta miki rashin kunya, ina ina. A matsayina ina ina da har hakan zai faru.
In dai ta wannan ne kar ki samu damuwa, saboda ni kaɗai ma na ishe su a cikin gidan nan.
Tabbija, wallahi kwangilar ta zaki bani a lokaci kankani zan miki maganin ta daga ita har shi. Shi bai sai me ya.